A yanzu yanzu ƙasar Australia ta shirya gabatar da wani kundin doka wanda ya sahalewa ƙasar kiran waɗansu ƙungiyoyi na ƙasashen waje, ciki har da rundunar dakarun IRGC ta ƙasar Iran, a matsayin 'yan ta'adda. Ƙasar Australia ta shirya tsaurara dokokin cikin ƙasarta na kiran ayyukan waɗansu ƙungiyoyi na ƙasashen waje da ƙungiyoyin ta'addanci, a biyo bayan waɗansu bincike da ƙungiyar da ƙasar ta ce ta gabatar tare da ayyana ƙudurorin doka domin sahalewa akan amincewa da hakan. A cewar Michael Rowland, babban lauyan gwamnatin ƙasar, ya bayyana cewa sabon kundin Amendment Bill na Terrorism Act ya zama wajibi ne a amince da dukkanin dokokin da suke cikinsa ta hanyar amincewa tare da kiran ayyukan waɗansu ƙungiyoyi na ƙasashen waje a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci, inda ya bayyana cewa zuwa yanzu sun tsaurara matakan doka a cikin ƙasar ta Australia domin amincewa da wannan kundi. Babban lauyan ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar ta shirya rufe kowane irin giɓin doka domin hukunta dukkanin ƙungiyoyin da ke da alaƙa da irin waɗannan ayyuka na ta'addanci a kaikaice ko kuma a hukumance. Lauyan ya bayyana cewa wannan doka ta zama mafi tsananin wahala kuma mafi tsauri sannan mafi tsada ga dukkanin wasu ƙungiyoyi ko kuma ƙasashe da ke da niyyar cutar da mu. A cewar Rowland a gaban majalisar dokokin ƙasar ta Australia. Asalin matsalar da ta faro wadda ta ayyana hukumomin ayyukan cikin gidan na ƙasar Australia ASIO, wanda ya sa suka danganta ƙungiyar IRGC ta ƙasar Iran da laifukan ta'addanci. Hukumomin leƙen asiri a cikin gidan ƙasar Australia sun yi bincike tare da gano cewa rundunar tsaro ta IRGC ta ƙasar Iran ta taimaka gurin shirya ayyukan ta'addanci a Melbourne, wasu har-hare da aka ƙaddamar akan guraren Yahudawa a cikin gidan ƙasar ta Australia. A cikin shekarar 2024 an shirya tare da ƙaddamar da wani hari a wani babban restaurant, gurin sai da abinci, da wani synagogue wanda aka ayyana shi da cewa guri ne mallakin Yahudawa. Yayin da Firaministan ƙasar yake magana, ya bayyana cewa wannan sun kasance manyan ayyukan ta'addanci waɗanda wata hukuma ko kuma wata ƙasa ta ƙaddamar da shi a cikin ƙasarmu. A cewar Firaministan ƙasar ta Australia Anthony Albanese, ya bayyana cewa wannan ya kasance babban aikin ta'addanci kuma wajibi ne mu kori babban jakadan na ƙasar Iran wanda yake cikin ƙasarmu. Sakamakon haka, ƙasar Australia ta kori Ahmad Sadeghi, wanda ya kasance jakadan ƙasar Iran ne a cikin ƙasar ta Australia, inda shugaban ƙasar Albanese ya bayyana shi da cewa ƙasar Iran ta yi ƙoƙarin ɓoye hannunta a cikin wannan hari, sai dai hakan ba bai samu ba. Idan aka sanya hannu akan wannan doka, hakan zai ayyana cewa gwamnatin ƙasar ta Australia da dukkanin waɗansu masu hannu masu ruwa da tsaki a cikin ƙasar zai hana su sanya hannu ko kuma yin mu'amala da waɗannan ƙungiyoyi waɗanda aka ambata a cikin wannan ƙunshin ƙuduri. A hukumance, ƙasar ta Australia za ta katse dukkanin alaƙa da gwamnatin da aka ayyana da wannan al'amura, sannan ta bayyana cewa za a ɗan samar da rangwame a ɓangaren shari'a da kuma hanku da kuma abubuwan da suka shafi diflomasiya. Sabon tsarin zai bai wa rundunonin tsaro a ƙasar ta Australia dama da kuma cikakken iko akan faɗaɗa tsaro akan irin waɗannan ƙungiyoyi domin daƙile dukkanin wani hare-haren su kafin ya faru. An bayyana cewa matakin na ƙasar Australia zai bi sahun ƙasar Amurka, wacce dama tuntuni ta jima da ayyana rundunar dakarun IRGC ta ƙasar Iran tun a shekarar 2019 a matsayin wata runduna ta ta'addanci. Zuwa yanzu ƙasar Australia ta shirya bin sahun ƙasar Amurka gurin ayyana dakarun rundunar ta IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci, inda a ɓangare guda ƙasar za ta mara wa ƙasar Amurka baya gurin ayyana babban takunkumin kare tattalin arziki irin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana a kan ƙasar ta Iran, domin tabbatar da cewa sai rufe kowane gibi na tattaunawa ko kuma sasanci a tsakaninsu da ƙasar. Masana sun ayyana cewa wannan mataki ka iya ƙara dagula dangantaka tsakanin ƙasar Iran da kuma Australia tun biyo bayan takunkumin Tarayyar Turai da kuma korar jakadan ƙasar Iran wanda ƙasar ta Australia ta yi a watannin baya. An bayyana cewa gwamnatin Canberra ta shiga cikin sahun ƙasashen G7 gurin la'antar ƙasar Iran tare da ayyukanta na tauye 'yan adawa tare da gallazawa 'yan ƙasarta a ƙasashen waje, kamar yadda rahoton ya bayyana.